In ban da sallah, Annabi bai faɗi komi ba, Allah ma bai ce komi ba, sai dai ya ce kawai fa'auha ila abdihi. Abinda aka faɗa har yau kaji an faɗi wani abu? Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa wallahi suratu wan najmi yana sa mini kuka, in ji Shehu Ibrahim. Yace in kana so ka san Annabi, to je ka duba suratu wan najmi. Me za ka gani a cikin suratu wan najmi? Wan najmi iza hawa. Sai Allah ma fa ya rantse da wannan tauraron. Tauraron kuma ba wai Allah ba ne, Annabi ne tauraron. Annabi ne tauraron. Ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu. Annabi duk maganar zai ko wasa zai maka, wahayi ne daga Allah. In huwa illa wahayi. Sai ce mai allamahu, sai ce zumin ratin. Haka abin da ya gaya wa Annabi. To Annabi ne kadai a annabawa Allah ya ce mashi afatumarunahu ma zagal basaru. Shi kadai ne fa Allah ya gaya ma a wannan a cikin Alkur'ani. In ban da shi Allah bai gaya ma kowa ba. To irin wannan annabi shine ya zo mana da jigajigai na manyan mutane, sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da jakadu, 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 jakadu wanda sun wuce jakadun can. Kaga in ba dan annabta ba, in ba dan annabta ba, to ana ganin fa darajar Sayyidina Abubakar da na Umaru fa da wasu annabawa kusan haka suke. Darajar Abubakar da Umaru, in ba dan annabtaka da waɗancan suke da shi ba, in maganan daraja za a yi, Abubakar da Umaru sun kai inda baka zato. Don an tambayi Annabi, ya Rasulallahi, wai a halitta wa ka fi so? Sai ce Abubakar. Aka ce sai wa? Ya ce sai Umaru. Sai wa? Ya ce ba kowa. Wa ka fi so? Abubakar. Sai wa? Ya ce sai Umaru. Daga Umaru ba ya ce ba kowa. To ya kamata ka gane wannan magana, ashe ba ƙaramin magana ba ne, ba ƙaramin magana ba ne. Aka ce a mata wa ka fi so? Ya ce Aisha. Sai wa? Ya ce sai ubanta. Magana ya ƙare? Bai ƙare ba? Ya ƙare. Shi yasa wato kamar ahalullahi a gurin Allah. Wani majzubi na Shehu Ibrahim wanda ake ce mashi Shehani na Murtaniya, shine ya ce Annabi ya ji, Annabi ya ce, Annabi ya ce ni ne birnin ilimi, Aliyu kuma shine ƙofar ilimin. Sai ya ce to idan Aliyu shine ƙofar ilimin, Annabi shine ɗakin ilimin, Shehu Ibrahim shine kyauran kofan, ba dan shi ba kofan ba za ta tsaya ba. Shi kuma wani majzubi na Shehu Tijjani da wannan ta dube shi sai ce idan Annabi ne ɗakin ilimin, Aliyu shi ne kofan, Shehu Ibrahim kuma shi ne kyauran kofan, to Shehu Tijjani shi ne labulan kofan, sai an daga za a shiga. Shi yasa wani yake cewa maliya fil kauni suwar rahmani wal Mustafa wa Ahmad Tijani wa Shehu Ibrahim zul ma'arifi amatani Allahu ala irfani. Shikenan. Ai malam, Allah fa ya gama fa da ya ba mu Shehu Ibrahim, ya ba mu Shehu Tijjani. Wallahi kar ka nemi wani abu. Waye muke jira a gaba in ya zo? Mahadi. To Mahadi idan ya zo almajirin Shehu Tijjani ne. Shehu Ibrahim ya ce kuma in Mahadi ya zama almajirin Shehu Tijjani, ni ma almajiri na ne. Ai Shehu, ai me Yaqutatul Farida ya gaya mana, wa ya huzu hal mahadiyu inda zuhurihi. Mahadi ma zai karɓi ɗariƙan nan lokacin da ya bayyana. Shehu Ibrahim ya ce urajji ni kal mahadiyu aunan wa murshidan lahu kulla waqtin fi ridaya. Da izini na fa duk inda Mahadi zai je da izini na ne, duk yawon da zai yi. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi ya. To irin wannan Shehu Tijanin fa da ake magana shine fa Allah ya ba mu abu a wannan watan. Allah ya ba mu Shehu Tijani. Shehu Tijani balarabe ne. Shehu Tijani ba balarabe ne irin sauran Larabawa ba, balarabe ne ba Quraishi. Huwa rajulun qurashiyun arabiyyun. Shehu Tijani namiji ne ba na mace ba. Kuma